Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, ina ma kowa fatan alkhairi. Magana guda biyu nake so in zan jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya a cikin wannan bidiyon nawa. Na farko, dan Allah masu tambayan kaya, dan Allah dan Annabi, dan Allah, ni ban san ko ni kaɗai ba ne wanga abin yake faru da ni ba. Dan Allah dan Annabi, in kika san baki shirya siyan kaya ba, dan Allah kan ma ki mun magana. Dan Allah dan Annabi. Bai da daɗi haka nan, mutum yana da abun yi. Ka zo ka ɗauki number, an ce maka number siyan kaya, ki ɗauki number, sai kin gama magana da mutum sai ki ce wa mutum wai bari wata ya ƙare, koko bari I will get back to you, koko bari zaki ji ni. Ba na son zaki ji ni, ba na so. Dan Allah dan Annabi, business line ne, ba line ɗin gaisawa ba ne, ba layin wani magana ba ne. In za ki siya kaya, in baki shirya ba kika ga kayana, ki bar shi in kin shirya. Amma mutum ya zo ya ɓata maka lokaci, ya sa ka tura mai da kaya, turo min, ka tura, ka gama gaya ma mutum prices, at the same time ka gama gaggaya mai price ɗin komai, ya ce za ki ji ni. Ba na son wannan kalmar nan, ba na so. Kuma na san ba ni kaɗai ba ne, duk wani mai kasuwa baya son wannan kalmar. In kika san za ki siya kayana baki shirya ba, ki bari in kika shirya. In kin shirya sai ki mun magana, amma ba na son za ki ji ni ɗin nan, ba na son wannan maganan gaskiya. Na farko. Na biyu, akwai wata baiwa Allah da na ga bidiyon ta, zan sa sticker ɗinta a jikin wannan bidiyon jiya. Mama, with due respect, ina ganin ki kina videos ɗinki akan cream da sauransu, ina ganin ya daɗe a TikTok. Ban taɓa yin magana ba. Why? Because experience ɗin ne da kika samu a rayuwa kike magana akai. Amma menene da kika kai extent ɗin ɗaukan hoton mutane ki ɗora? Gaskiya a matsayin ki na dattijuwa, mama, ki yi haƙuri, with due respect, ba wai da reni ko da wani abu, da girmamawa da komai, bai kamata ba. Rabin mutanen da kika ɗora hoton sannan kika ɗora a wurin nan, abin hanyar abincinsu ne. In za ki yi magana daga yau zuwa gobe, ba za su daina ba. Ko ko in ce hanyar cin abincinmu ne. Ni yanzu na kin ga I'm using my own product, so I know what I'm mixing, sannan I'm using it on my skin. Abinda na san is not okay, I will not use it. Dan kai ka samu wrong a rayuwa does not mean cewa everybody is wrong. So ki ɗauki hoton mutane, mama, ki ɗaura bai yi ba, saboda kin ga TikTok da kike gani, wallahi tallahi ba mu da kunya. Ba zan ce mutum shi kaɗai ba, har da ni. Yanzun nan in kika ci gaba da ɗaukan hoto kina ɗorawa, wata rana wani zai zo ya gaya miki, wata ta gaya miki wani kalman da ba zai mana daɗi ba. Dan ni in na ji an gaya miki baƙar magana ba zai mana daɗi ba, zai min daɗi ba gaskiya, tunda ni ma ina da uwa. So dan Allah mama, with due respect, in za ki yi maganan ki na shawara kan cream, ki ci gaba da bayar da shawarwarin ki, ba a hana ki ba, amma ki daina ɗauko hoton mutane ki ɗora kina faɗi su kaɗai suke shafa mai. Su ne industry ɗin bleaching cream? Ai ba su kaɗai suke shafa mai ba, akwai wanda suke shafawa. Mu fa hanyar cin abincinmu ne, babu shawaran da za a bayar akan wannan mu daina. Wallahi hanyar cin abincinmu ne, don ni ban ga abin da zai mai da ni baƙa ba.